Ministan Tsaron Najeriya Muhammad Badaru ne ya fito fili ya goyi bayan Laftanar Ahmed Yarima. Yana mai cewa gwamnati za ta kare duk wani jami'in tsaro da ke gudanar da aikinsa bisa doka da oda. Wannan ya nuna cewa gwamnatin Tinubu ta baiwa Yarima kariya kan abin da ya yi. Duk kuwa da cewa dai fadar shugaban ƙasa ko kuma gwamnati bata fito fili ta yi magana kai tsaye ba akan wannan batu tukunna. To ko me yasa hedkwatar tsaron Najeriya ta goyi bayan wannan matashin soja? Wannan ita ce tambayar da FVM Hausa ta miƙa wa Manjo Muhammad Bashir Sha'ibu Galma mai ritaya, wani masanin tsaro a Najeriya, inda ya ce.
Abin da nake so mutane su gane shine wanda ya saurari babban ministan tsaro Alhaji Badaru Abubakar ya ce suna goyon bayan duk wani soja, ba ma hafsa ba, idan yana matsayin shi ko mazaunin shi na inda ya kamata yana aikin da aikin ƙasa ne, duk wata barazana da ta zo mishi za su kare shi. Wannan hafsa dai a matsayin shi hafsan sojojin jirgin ruwa ne, an ba shi oda ne, aikin soja kenan. Ko da wani ne mai matsayi ɗaya saman nashi ya ce ya yi assigning nashi, ya ba shi oda ya ce je ka wuri kaza da kai da mutanenka ku je ku tare wuri kaza. Ai dole ne sai an dawo ta kan wannan shi wanda ya ba shi wannan oda kafin a ce mishi ya bar wannan wurin. Ba wai kawai Chief of Defense Staff ne zai ba da oda ya ce mishi nan da nan a wurin, kamar yadda shi minista ya so a yi. Ya magana da Chief of Defense Staff, Chief of Defense Staff ya ce musu su bar wurin, ko kuma don me zai yi wani abu haka? A'a, aikin soja matakala ne, matakala matakala kaza ita ta ba da oda a je wuri kaza a yi aiki. Duk wani kuma daga sama can kololuwa in yana so a bar wannan aiki sai ya sake dawowa ƙasa ya ba wannan matakalar da ta ba wannan hafsan oda ya je yi wannan aiki. Ba wai kawai dan mutum yana gani shi ya kai mukami daidai yake da manya-manyan wannan ko wa'annan masu aiki a je a yi irin wannan abun da ya faru ba. Saboda haka nan wannan saƙon kuma ya zama saƙo ne daga ƙololuwan sojoji, su sun bi ta inda ya kamata a bi, sun gaya ma minista. Minista, ga saƙonmu, a gaya ma ire-iren wa'annan mutane masu mukamai, kila na minista ko waɗansu mukamai dai manya-manya. Eh, su manya-manya ne, amma ba soja bai dimanci ko bai gaji a je a yi mishi hawan ƙawara ba a cikin mutane a wurin da yake aiki. Kuma aikin nan ba ya je ne na almundahana ba, oda ne aka bashi, doka ce aka bashi, wanda yake kuma aikin soja ne, command and discipline. Na yi shekara 15 ina aikin daga second lieutenant har na kai major. So na san wannan, muna da powers of command, kuma mun san yadda ake yin abubuwan nan. Shi yasa mukan ce shugabanninmu na demokaradiyya na farin kaya a bar sojojin nan su yi ayyukansu yadda suka tsara, yadda horaswa ya ce musu su yi.
Yanzu haka dai fitattun 'yan Najeriya da dama sun yi kira ga shugaba Tinubu da ya karrama Yarima da lambar yabo ta ƙasa saboda irin jajircewarsa. Wasu kuma sun yi suka kan yadda Minista Wike ya shiga harkar da ta shafi sojoji kai tsaye, inda tuni wasu suka soma kira da ya sauka daga kan mukaminsa ko kuma gwamnati ta kore shi. Wannan rikici dai ya jawo cece kuce a ƙasa, inda jama'a ke ganin Yarima a matsayin wani jarumi da ya tsaya tsayin daka wajen kare mutuncin sa da na rundunar sojojin Najeriya. Sahura Usman, FVM Hausa International.